Dabarar koyarwa ta Jolly Phonics tsari ne da hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta ɓullo da shi a makarantun firamare da zammar sauƙaƙa laƙantar iya karatu da rubutu ga ɗalibai a mataki na ƙasa. Koyarwar da ake gudanar da ita cikin raha na ci gaba da samun tagomashi, kasancewar duk shekara hukumar na horas da tarin malamai game da wannan dabarar koyarwar don ƙara inganta tasirinta a makarantu.
Ta amfani da Jolly Phonics, yara suna saurin gane karatu saboda wasanni da a ciki, waƙe-waƙe da sauransu. So da wannan sai ya sa muka ba wannan Jolly Phonics muhimmanci. Duk shekara sai mun horar da malamanmu akan Jolly Phonics domin mu ƙara tayar da su kuma sabunta musu iliminsu na Jolly Phonics domin su ci gaba da koyar da shi a cikin aji.
Shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, ya dai jagoranci wata tawaga ciki har da jami'in shirin na Jolly Phonics daga Abuja, Abbas Tsafe, zuwa makarantar firamare ta Tudun Wada da ke nan Gusau a wani ɓangare na tantance ƙwazon malamai da aka baiwa horo kan wannan dabarar koyarwar a wannan shekara.
Bring out your elbow out. Let's write this song. Are you ready? Yes. Start from the point. Come in, go up, down with a flick, up a little, down with a flick, and dot. What is this? A. This is what? All together?
Farfesa Anka a tsanake ya sanya ido kan yadda wata malama ke gudanar da koyarwa ta amfani da wannan dabara ta Jolly Phonics cike da armashi da ƙayatarwa.
Start from the point, come in, go up, down with a flick, up a little, down with a flick, and dot.
Shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wanda ya bayyana gamsuwa kan abin da ya gani, ya ce hukumar za ta ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai don inganta wannan salon koyarwa a makarantu.
Gaskiya na ga abin da ya ƙayatar da ni sosai. Su waɗanga malaman, kamar yadda muka je duba su yau, aka cewa an sake ba su horaswa ta yadda za su ƙara samun sabbin ilimi da kuma hanyoyi, dabaru ta yadda za su koyar da wannan salon karatu zuwa ga ɗalibai.
Jami'in shirin na Jolly Phonics da ya zo daga Abuja, Abbas Tsafe, shi ma ya magantu.
Mun zo ne don mu ga ya malamai suke karantar da Jolly Phonics, don mu ga me suke yi mai kyau, a ina suke buƙatan a ƙara gogar da su ko a ba su shawarwari ko a ƙaro musu kayan aiki don su ƙara inganta aikinsu na karantarwa.
Tawagar ta kuma kai irin wannan ziyara da ƙarara ta ƙara ƙarfafa mahukunta, malamai da kuma ɗaliban makarantu a makarantar firamare da ke Locust a nan Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA. Malam Abubakar, barka zuwa.